Zuwa faɗin Allah Maɗaukakin Sarki da yake magana yake cewa: Laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Waɗannan ayoyi da za a karanta za a buɗe su ne a matsayin sharan fage na waɗannan ayoyi waɗanda ke baya. Abin da ake nufi da sharan fage shi ne waɗanda ba su saurari fassara ayoyin nan da muka yi ba, Kaso 99. Kuɗi za su ci dukiya. To kaji me bambancin wancan lokacin da wannan lokacin? Wai wancan lokacin ne sai a ce aljanna, wai wannan lokacin sai a ce kuɗi. Wancan lokacin. Da haka yake cewa مرحبا بك يا ابن أخي، سل عما شئت. فسألته وهو أعمى. Yace sai na mishi tambaya, ya ce a lokacin makaho ne. وحضر وقت الصلاة. Yace muna zaune sai lokacin sallah ta gabato. فقام في وسادة ملتحفا بها. Yace sai ya tashi a wani mayafin shi wanda ya nannaɗe jikin shi na fahimta da shi. كلما وضعها على منكبه رجع طرفها إليه من صغرها. Ke duk lokacin da ya yi ƙoƙari ya ɗaura wannan mayafin nashi a kan kafaɗa, to ɗayan ɓangaren sai sauka saboda ƙaranci ko kuma ƙanƙantan wannan mayafin nashi. Ana fahimta? Yanzu ku duba irin rayuwar da sahabban manzon Allah suka yi, sallallahu alaihi wasallam. Wani sa fa iya tufan shi kenan ƙwara ɗaya, tufafi ɗaya. Amma kai yanzu set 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 na kaya iri-iri, haka ne? Wanda za ka sa yau daban, wanda za ka sa gobe daban, in ka sa yau ba za ka sake maimaitawa sai an ɗauki wata shida. Kuma kullum cikin ɗinki kake, kullum cikin ɗinki. Teloli har gajiya suke, setin huluna, setin kaya, setin agogo, setin takalma, asin da asin haka dole. To sahabban nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi rayuwa cikin ƙunci da talauci, amma ku duba yadda suka ba da gudunmawa wajen ɗaukaka addini. Amma ga shi yanzu Allah ya yalwata mana dukiya, sai kuma ya kasance muna baya wajen ba da gudunmawa a kan ɗaukakar addini. Allah maɗaukakin sarki shi kiyaye. ورداؤه إلى جنبه على المشجع.
Shi a kan hanga ko kuma wani itace inda ake sarƙafe kaya. Fasalla bina, sai ya ja mu sallah. Kun ga makaho yana jan sallah ko? Ashe ya halatta makaho ya ja sallah. Faƙultu, sai na ce mishi: akhbirni an hajjati Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai na ce to ka bani labari, ka bani ilimi, ka siffanta min yaya aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. فقال بيده فقعد تسعا. Sai min ishara da hannun shi, sai ya dunƙule yatsun shi guda nawa? Tara. فقعد تسعا. فقال، sai ke cewa: إن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مكث 9 سنين لم يحج. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi shekaru 9 ba tare da ya aikin hajji ba. ثم أذن في الناس في العاشرة. A shekara ta 10 sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya shelanta wa mutane cewa lallai zai aikin hajji. To a ƙarƙashin wannan wasu ke cewa shin wajabcin aikin hajji alal fauri ne ko ko alal tarahi? Aikin hajji babu makawa cewa wajibi ne, dole ne. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. In dai kana da iko ga aikin hajji wajibi ne a kanka, to alal fauri ko alal tarahi. Daga cikin hujjar malaman da suke cewa alal tarahi ne, suka ce to ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai shekaru 9 bai je ba. Wasu suka ce a'a, ai a cikin shekara ta tara ne aka wajabta wa manzon Allah aikin hajji. Da haka shekara ta 10 a'a, sai ya je. Da haka kun ga manzon Allah alal fauri yayi. Sai ke cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hajj thumma adhana fi an-nas fi al-ashirati anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hajj. Sai aka ba da shela, aka shelanta wa mutane a shekara ta 10 cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai aikin hajji. فقدم المدينة بشر Malala cikin garin Madina. Shi sa Allah ke cewa ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tuna min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. Da haka kun ga mutane suka zo, wa'azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan. Kun ga mutane da yawa suka cika garin Madina, kulluhum yaltamisu an ya'tamma bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abinda kawai suke so su kwaikwayi aikin hajjin manzon Allah. Shi yasa annabi da ya karantar da aikin hajji ce khudhu anni manasikakum, ya ce aikin hajjin ku ku riƙa kai tsaye daga gare ni. Don haka kulluhum yaltamisu an ya'tamma bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ya'mala mithla amali. Suna so su aiki irin aikin manzon Allah, domin maguzanci lokacin maguzanci ai ba aikin hajji ba. Sai dai sun shigo da abubuwa waɗanda suke na bid'a, sun shigo da abubuwa na shirka, sun shigo da abubuwa na kafirci a cikin ayyukan hajjinsu. Don haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, suka san cewa ga shari'ar Allah yadda Allah ya yadda a yi mishi aikin hajji ko, to sai suka yi kwaɗayi a kan su kwaikwayi aikin hajji kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kharajna ma'ahu. Jabir ɗan Abdullah ya ce ina nan sai muka fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hatta ataina Dhul Hulaifa. Har sai da muka isa Zulhulaifa, wanda Zulhulaifa shi ne miƙatin mutanen Madina. Mun bayani akan dukkanin miƙati, har muka je bayanin idan an ce misali miƙatin wasu ya ruguje ya za su, duk mun yi bayanin nan a karatukanmu na baya. Waɗanda ba sa group yana da kyau su shiga group, wanda ba sa har a Facebook ana sa karatukan nan duka muna yin su live. Da haka yake cewa hatta ataina Dhul Hulaifa fa waladat Asma'u bintu Umais Muhammadan ibn Abi Bakr. Da haka sai Asma bintu Umais ɗan Umais ta haifi Muhammadu ɗan Abubakar a lokacin aikin hajji ba. فأرسلت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف أصنع. To gashi Sake aikata, sai dai ɗawafi ne ba za ki ba. فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai sallah a masallacin. ثم ركب القصواء، sai ya hau taguwar shi mai suna Alƙaswa. حتى إذا استوت به ناقته على البيداء، har sai da wannan taguwar tashi ta daidaitu da shi a wajen da ake kira Baida. نظرت إلى مد بصري بين يديه من راكب وماش، وعن يمينه مثل ذلك، وعن يساره مثل ذلك، ومن خلفه مثل ذلك. Jabir ɗan Abdullahi ya ce, sai na duba na ga gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cincirindon mutane ne iya ganin idonka. Muna fahimta? Sai ke cewa wa an yaminihi mithla zalika, ta ɓangaren daman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwatankwacin haka. Wa an yasarihi mithla zalika, ta hagun manzon Allah ma kwatankwacin haka. Wa min khalfihi mithla zalika, ta bayan manzon Allah ma kwatankwacin haka. Yanzu idan kuka duba wannan jakadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin fa da aka fara musulunci na shi ga aiki ba, sai Abubakar, sai wa, sai Khadija, sai Ali bin Abi Talib, mutanen da 'yan yatsun hannunka suna nan da iya adadi, ko wanda ma ba su kai su ba. A haka aka dinga yaɗa musuluncin nan har ya kasance mutanen duniya gaba ɗaya sun ansa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ku duba, Madina ta cika ba masaka sai ke. Ya ce wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina azhurina, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinmu, wa alaihi yanzilu Qur'an, kuma a kan shi ne ake saukar da Alƙur'ani, shi ake wahayin Alƙur'ani. Shi yasa mutanen nan fa sun ga alheri, taruwa ko rayuwar da suka yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin daraja da alheri ba ne ba. Duk wani mu'ujiza da kake tunani, ba irin mu'ujizar da ba su gani ba tattare da manzon Allah. Kuma an musu rabon aljanna da izinin Allah. Sai ka ga mutane suna rayuwa a doron ƙasa, sai a ce maka wane ɗan aljanna ne, wane ɗan aljanna ne, wane ɗan aljanna ne.
Wanda baya ƙarya. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Amma duk wanda ya ce zai maka alƙawarin aljanna, ka sani wallahi cuwa-cuwa yake maka. Cuwa-cuwa ce kawai. Za ka ga ana cewa wai duk wanda ya ido huɗu da wane an yafe mishi zunuban shi gaba ɗaya, in ji wane? A ina aka faɗi? Da yaushe? A wani Ƙur'ani? To don haka ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa alaihi yanzilul Qur'an. Inna nahnu nazzalna alayka al-Qur'ana tanzila. Wa huwa ya'rifu ta'wila. Kuma manzon Allah shi ya san fassarar Alƙur'ani. Da Allah ya ce walillahi 'ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Da Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah. Wane ne fassarar aikin hajji? Manzon Allah ne. Da Allah ce wa aqimus salata wa atuz zakata. Wa ya san fassarar iqamatus sala da ita'uz zaka? Manzon Allah ne. Shi yasa da ya yi sallah manzon Allah ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Da annabi ya aikin hajji sai ce khudhu anni manasikakum. Allah maɗaukin sarki gaba ɗaya ya kuɗo sai ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Allah ce wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Yace ati'u Allah wa ati'u rasula wa la tubtilu a'malakum. Don haka saboda Alƙur'ani Allah ke sauko manzon Allah, kuma annabin nan shi ne wanda ya san fassarar Alƙur'ani. Don haka duk abin da annabi ya fassara maka Alƙur'ani, anshe shi kai tsaye dangas, ba ka da magana. Ya ce wa ma amila bihi min shay'in amilna bihi. Da sahabban manzon Allah suka fahimci haka ko, ku duba maganar Jabir ɗan Abdullah. Ya ce Ƙur'anin nan dai manzon Allah yake wahayinsa. Na farko kenan. Ya ce wa huwa ya'rifu ta'wilahu, kuma manzon Allah shi ne wanda ya san fassarar Alƙur'ani. Da haka ya ce mun ji mun gani, wa ma amila bihi min shay'in amilna bihi. Duk abin da manzon Allah ya aikata mu ma muna aikatawa. Ya ce ƙwab da ƙwab muke bin sunnan manzon Allah. Fa ahalla bit-tauhidi, Sai manzon Allah ya ɗauki harama ta hanyar kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulku la sharika lak. Yace yadda manzon Allah ya faɗi shi ne labbaik Allahumma labbaik, ansawanka ya Allah, mun ansa ya Ubangiji, kai kaɗai muka ansa wa. La sharika laka labbaik, mun ansa maka ya Allah, babu wanda yake abokin tarayya tare da kai ya Allah, kuma kai kaɗai muka ansa wa. Innal hamda, lallai dukkanin godiya, wa ni'mata laka, da duk wata ni'ima naka ce. Wal mulk, da mulki duk naka ne, la sharika lak, babu abokin tarayya tattare da kai. Wa hamma an-nasu bi hadha alladhi yuhilluna bihi, falam yarudda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alaihim shay'an minhu. Mutane daga ciki sai suke kwaikwayon na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma sai suke ƙara wani abun daban. Ya ce amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai musu raddi ba, bai musu inkari akan abin da suka ƙara a ciki ba. Muna fahimta? Shi yasa Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi, a cikin littafin shi Hajjatun Nabi sallallahu alaihi wasallam kama huwa Jabir ibn Abdullah, ya tabbatar da cewa wannan talbiyar ita ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce amma kuma akwai kalmomin da Annabi ya ji wasu suna yi a lokacin, manzon Allah bai musu inkari ba. Sai ke cewa wa lazima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama talbiyatahu, manzon Allah sai ya lazimci talbiyarsa. Qala Jabir radiyallahu anhu, Jabir ɗan Abdullah yake cewa, Allah ya ƙara mishi yarda, lasna nanwi illa al-hajja. Yace mu mun fito ba abin da muka niyyata sai aikin hajji. Ma'ana ba su san abin da yake umra ba, laisa yake cewa lasna na'rifu al-umrata, ba mu san umra ba. Aikin hajji kaɗai. Hatta idza ataina al-baita ma'ahu, har sai da muka isa Ka'aba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, istaslama rukun, sai manzon Allah ya sumbanci ar-rukun, shine Hajarul Aswad, wanda Hajarul Aswad ɗin nan ku sani dutse ne Wanda baya amfanarwa kuma baya cutarwa. Ba da don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sumbace shi ba, da ba za a sumbance shi ba. Wannan maganar Umar ɗan Khattab ne, ya ce kai dutse ne, na san ba ka amfanarwa ba ka cutarwa, da ban ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sumbace shi, na ce bari in sumbance ka ba. Muna fahimta? To don haka sumbantar Hajarul Aswad sunna ne ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana da iko ga ka gashi ka sumbace shi, in ba ka da iko ka yi ishara, in kana riƙe da kwagiri ka yi ishara ka sumbanta. To amma yanzu ku duba ku ga saboda lalacewa da batarnaka irin ta bid'a, sai ka ga wani ya je ya ɓantaro wani dutse cikin duwatsun da aka yi yaƙi a kansu ko a wajen, irin dutsen Uhudu ko Badar, sai ya kawo, sai ya ɗaga, ya ce wannan dutsen Uhudu ne, sai jahilai sai su yi kabbara. Sai ya ɗauko ya ce wannan Badar ne, daga can ya je ɓanto. To waye ba zai iya ɓantarowa ba? Kai, ba ma dutse ba, har rigar Ka'aba akwai wanda suke yanka. To don ka yanko rigar Ka'aba, mayafin tufafin da aka tufatantar da Ka'aba, ko ka je ka ɓantaro dutsen Uhudu ko Badar, to sai me? Dala wani bambanci kake da shi, wani miza, amfanin me zai maka? Su ‘yan bid'a dillalan sharri ne. Muna fahimta? Duk abin da yake za su yi ma mutane cuwa-cuwa su tara wa kansu mabiya, shi suke yi. Su shi kuma wani idan ya ga cewa eh ga shi, muna fahimta, dutse ne, ga shi an kawo, Annabi ya ce yuhibbu wa yuhibbuna, shi kenan sai kawai sai ya faɗi. Muna fahimta? Kawai ya faɗi, soyayya ko mai ta ɗebe shi. Saboda an ce ga dutse. To tambaya a nan shi ne, shin an samu cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani ya je ya ɓantaro dutsen Uhudu, ko dutsen da aka yi yaƙin Badar, ya je yana jiƙawa ana sha ana shafawa? Shi saɓon annabi akwai ita ba, amma sai a tara mutane wai ana biki, ga shi an ɗauko dutsen Uhudu, ɓangaren dutsen Uhudu an killace shi, sai an buɗe, an buɗe, an buɗe, sai a Tura shi. Allah shi kiyaye. Istaslamahu huna farama thalathan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sassarfa guda uku, wa masha arba'an, sai tafiya nawa? Huɗu. Yana zagaye Ka'aba kenan yana ɗawafi. Kuna fahimta? ثم أفض إلى مقام إبراهيم عليه السلام. Bayan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya idar da ɗawafin nan, sai ya tafi wajen Maƙamu Ibrahim. فقرأ واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. Sai manzon Allah ya karanta wannan aya cewa ku riƙi Maƙamu Ibrahim a wajen da ake sallah, a wajen za ku sallah. فجعل المقام بينه وبين البيت. Annabi sai sa Maƙamu Ibrahim tsakanin shi da Ka'aba. فكان أبي يقول, ya ce mahaifina ya kasance na cewa ولا أعلمه ذكره إلا عن النبي صلى الله عليه وسلم. Ya ce mahaifin nawa ma gaskiya maganin da ya ban sani ba face sai dai ya ambace ta ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. كان يقرأ في الركعتين